Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka kashi na 19. Yohanasu, tun sanda na fahimci abin da ke faruwa, hankali ya yi matuƙar tashi. Hajara ce ta ƙara fashe min baƙin abin da ke faruwa. Na yi kuka sosai har zazzaɓi sai da na yi na kwana 2. Na sanar ma Bamadu halin da ake ciki. Hankalin shi ya tashi ainun. Washe gari Baba Kura ya kira ni, ya ta min nasiha akan sabuwar rayuwar da za mu tsinci kanmu. Na dinga roƙon shi ya taimaka wa Bulama babba ko da da hanyar da zai samu aiki ne, amma sai ya ce min, Yohanasu, ko da za ku rasa abin da za ku ci, ba zan iya taimaka ma Bulama da gumina ba, muddin in yana amsa sunan mijin Zubaina. Kuma wallahi babu wanda zai taimaka mishi. Na kuma ja ma kowa kunne, in kun nutsa ki roƙe shi ki zo ki duba bana jikin nashi yana ta tsananta, ko magana baya yi. A daren na yi shaye-shayen da ban taɓa yin shi ba, dan ni kaɗai nake jin ina ta surutan da na kasa tantance shin mafarki nake yi ko ido biyu. Rufin asiri na ɗaya, ranar Hajara ba su kwana a gidan ba, a gidan ƙawarta ta kwana. Tausayin Bulama babba nake ji sosai. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani ya fice a hayyacin shi. Asibiti ma Ahmad ya kai shi ya ga likita saboda bai da lafiya. Damuwa da zafin karayar arziki sun haɗu sun zame mai ciwo sosai. Zubaina, abubuwa duk sun kaceme min tun daga ranar da Bulama ya rasa aikin shi kawo yanzu. Gashi da Mabaruka ta raka Hadiza wajen boka ya shaida mata yana nema na. Dalilin da yasa nema Bulama dabara akan mota kenan. Duk abin da na faɗa mishi ƙarya ce zallanta. Ko da muka je wajen boka ya shaida min duk aikin da na yi a tsohon gidanmu sai an sake yin sabo tunda mun siyar da gidan. Haka na narka mishi uban kuɗi ya haɗa min komai sabo har da wasu muggan asiran. Muka kamo hanya muka dawo. Hadiza kuwa a washe garin ranar da suka je wajen boka mijinta ya kamo hanya ya zo bikonta. Bata kuma sati ba ta tattara ta koma gidanta. Lallai na yadda da aikin wannan boka don ya fi ƙarfin a kira shi da yankan wuƙa. Mama kuwa da ta ji labarin rasa aiki da Bulama yi da barin garin da za mu yi, hankalinta duk ya tashi don Bulama shine gatanmu. Sauƙinta ma Asiya mijinta shi ma yana hidima da su mama yanzu fiye da Bulama, kasancewar shi hamshakin ɗan kasuwa ne. Yau a gida zan kwana, washe gari za mu wuce Kano tare da rakiyar Gwaggo Rakiya. O ni Jummai, yanzu gobe uwar haka kuna baƙon waje, yanzu sai kun je za ku tsinci kayan ɗaki irin su gado, katifa ko? Kai na gyaɗa na ce sai mun je tukunna za mu siya. Ni ina da kuɗi na a ƙulle a marata. Ƙoƙarin da zan yi shine duk wata zan dinga turo kuɗi ana min gini kawai. Da zarar an gama sai in zuba haya, ina karɓar kuɗaɗe na. Ga wannan 200,000 mama a ƙara a gini. Ko ya kika gani mama, shawara ta ai tayi ko? Hannu mama ta sa ta karɓi kuɗaɗen da na miƙa mata, sannan ta ce, ƙwarai da aniya kin koyi farar dabara, kar ki sake hidimar gidan ta dawo wuyanki. Ita kanta baƙar kadarar ki barta ta je ta yi aikin ta, ni ina ganin zai fi. Kin san dai ba za ta kai ki yawan albashi ba, sai ku dinga amfana da nata kuɗin. Kafin shi Bulaman ya samu aiki, ai ya san manyan mutane komai na ƙasar nan hanya ne, aikin ba zai zame mishi matsala ba, amma na ji muku zafi. Ita kuma waccan baƙar kadarar ki sake saka mata karen tsana, ki bata wahala ainin da ƙafafunta za ta bar miki gidanki, ku zauna daga ke sai 'ya'yanki. Mun jima muna ta saƙawa da warwarewa. Daga bisani bacci ya ɗebe ni. Da sassafe sai ga Gwaggo Rakiya ta iso da shirin ta tsaf na tafiya. Ba mu wani ɓata lokaci ba, muka yi mama da su Nafisa sallama muka koma can gidan. Yar bangunan da muke kwana a kai da labulaye da suka rage duk su Bulama sun zuzzuba a cikin buhu, da 'yan kayayyakin kicin irin su tukunya, plate da dai sauransu. Duk an kitsa kayan waje guda. Ƙaramar mota muka ɗauka Sharon har ƙofar gida ta kwashe mana kayanmu. Mai gadi Bulama ya miƙa mikin gida muka fice a gidan. Kuka na saka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Bulama kuwa kan shi na sama, ashe shi ma hawayen yake zubarwa. Yohanasu kuwa dama tun da muka shigo gidan take hawaye. Gwaggo Rakiya da Hajara ne suka yi ta rarrashi na. Ahmad shi kuma ya riƙe hannayen Bulama yana mishi magana. Murmushi kawai yayi tare da maido hankalin shi gare ni. Yayi ta rarrashi na, ba ƙaramin daɗi na ji ba, nan ko kallon inda Yohanasu take bai yi ba, balle ya rarrashe ta akan kukan da take ta yi. Yohanasu.
Tun mankas ɗin da na yi jiya da daddare har yanzu bai sake ni ba. Da ƙyar nake iya riƙe kaina, na ji tausayin kaina sosai, inda na ga Ahmad ne kawai ya damu da kukan da nake yi, amma wanda nake zaman shi kuma ɗan uwana ko kallon inda nake bai yi ba, ta matar shi kawai yake yi da yaran shi. Allah sarki ni, ban taɓa tsananin rayuwa za ta iya juya min baya haka ba. Ban yi tunanin Bulama zai iya watsi da ni haka ba. In na tuno da nasihar Bamadu da ya Innana, sai in ji jikina ya kuma mutuwa. Kukana na tsagaitar na dinga ragargaɗo addu'a tunda muna hanyar tafiya ne. Zuciyata ta yi zurfi wajen roƙon Allah ya yi min mafita. Awa 4 muka yi a hanya kafin muka iso Kano. Ahmad ya ce, bari in kira Musa agent in ji mai sunan unguwar. Direba ka tsaya tukunna. Direba ya nemi waje ya tsaya. Ahmad ya kara wayar shi a kunnen shi. Jin kaɗan ya soma waya. Ga mu mun shigo Kano, Musa agent, ina ne unguwar take? Da ke a handsfree ya saka wayar, muna jiyo abin da Musa agent ɗin ya ce, ‘Yar Lemo za ku zo, bayan layin Mai Kalwa Primary School, sai mu haɗu a daidai Mai Kalwa. Ni kuma sai in yi muku jagora zuwa gidan. Ahmad ya ce to shikenan ba matsala. Mai mota ya koma kan titi, sai ga ma 'yan lemo. Ta cikin kasuwar 'yan lemo muka shiga, ana ta sauke lemo da mangoro a tirela, ga lemo nan buhu-buhu a jibge, ga masu kashin lemo, gwanda, abarba a ƙasa. Suna ta cinikayya tsakaninsu da jama'a. Ni dai sai baza idanu nake yi, wayata ce ta shiga kuka, ina duba na ga Baba Kura ke kirana, da sauri na ɗaga. Baba Kura, ina wuni? Da sauri Bulama babba ya dube ni muka haɗa idanu, idanuwan nashi kallo ɗaya zaka yi musu kasancewar bai da lafiya. Baba Kura ya ce, uwata ya hanya, kun isa Kanon ne? Eh, yanzu muka iso, ko gida bamu shiga ba, ya jikin babana? Alhamdulillah, sai yanzu hankali na ya kwanta da ina ta kiran wayarki bata shiga. Maman ku Hajja Gana ma ta kira ki bata samu layin naki ba, amma zan sanar mata kun isa lafiya. Jikin bana sai godiya. Indiya ma su Bulama ƙarami za su fita da shi domin a duba shi da kyau. In kun isa gida maman nasu za ta kira. Hawaye na share muka yi sallama da Baba Kura. Daidai isowar mu Mai Kalo Primary School, wani mutum ne a mashin ya mana jagora yana gaba, motar mu na biye da shi har muka tsaya a bakin wani madaidaicin gida marar fenti. Yawancin gidajen anguwar ma babu fenti. Anguwa ce mai cike da yamutsi da hargowa. Anguwa ce mai cike da tilin yara. Kasancewar unguwa ce ta masu ƙaramin ƙarfi, firfitowa muka yi, wannan bawan Allah shi ya buɗe mana gidan muka shiga. Ɗakuna huɗu ne a cikin gidan falle-falle, sai banɗaki da kicin da ƴar rijiya a gefe, sai famfo da aka yi a wani ɗan waje kamar wajen wanke-wanke. Gidan ya sha tiles tun daga ƙasa har rabin bangon farisol, ba ƙaramin haska gidan yayi ba. Tsakar gidan bata da wani girma. To kun ga gidan, sai dai ku kama dukkan fa ku raba biyu-biyu tunda ku biyu ne, ga yara maza da mata. Bulama babba ya ce, ai babu damuwa Musa, dama mu biyun za mu kama. Zubaina ku shiga daga ciki, kowacce ta zaɓi nata ɗakin. Mu kuma bari mu je mu zo. Fita suka yi dukkansu, Zubaina ta lalleƙa ɗakunan ta zaɓi ɗaya, Hajara ma ta ɗauki ɗaya, ni kuma na faɗa na kusa da Hajara, dama tsaye nake a wajen. Gudan da ya rage su Zulai ne da yara suka shiga, kayayyakin mu suka jibge mana a tsakar gida suka fice. Hijabi na na rataye a igiya, na shiga aiki. Kowacce ta ɗauki tulin buhun kayanta ta shigar ɗakinta. Ina ji ihun ƙofar Zubaina, ƙanwarta Asiya ce ta shigo da abinci da drinks niki-niki. Labulaye na kafa. Bayan na goge ƙasan tiles ɗin ɗakin da tsumma da ruwa, sai na shimfiɗa babban bargon da nake kwanciya a kai. Na shimfiɗa dadduma wacce ta ci rabin ɗakin. Akwatuna na na jera a gefe, kayan kicin kuma na fita da su, na jibge a kicin. Alwala na ɗaura tukunna, na yi sallah, sannan muka gyara kicin ni da Hajara. Zulai kuma ta wanke tsakar gidan tas. Zubaina suna ɗaki da jama'arta suna gyarawa. Yara sai tsalle-tsallen su suke yi a tsakar gidan. Abunka da yaro ba hankali. Sai yamma lis na samu kaina, har zuwa lokacin su Bulama ba su dawo ba. Har yaran Hajara sun soma kukan yunwa. Dan ina gani Zubaina ta kira yaranta cikin ɗaki. Yaran Hajara da suka shiga ta koro su. Dan magariba sai ga su sun shigo kici-kici da katifu. Bulama ina shigowa da Yohanasu na soma haɗa idanu, tausayi na fal gurbin idanuwanta, jikina sai ya sanyi. A hankali na ce, Yohanasu, zo ga katifar ki kai ɗaki. A sanye ta karɓi katifar ta shigar ɗakin ta. Na miƙa masa take away ɗaya da ruwan gora. Na shiga da ɗaya katifar ɗakin da na ga Zubaina a tsaye a bakin ƙofar. Ta ƙume kamar za ta dake ni, sai jijjiga jikinta take yi. Ahmad kuma ya shigar da katifar hannun shi ɗakin Hajara, tasu da suka taho da ita aka saka a ɗakin yara.
Umman Maryam, ya dai na ga ranki a jagule? Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, ba dole ka ga raina a jagule ba, na ga sai wani kallon waccan yarinyar kake yi, ka duba sai da fa ka sallame ta sannan ka shigo waje na fa, wato ka fi damuwa da ita kenan fiye da ni da 'yan yaranka da tuntuni suke damuna da tambayar ka. Murmushi na yi tare da girgiza kai, haba uwar gida sarautar mata, waye sai ja da ke a birnin zuciyata? Ai babu, kawai dai dan na ganta a tsakar gidan ne. Amma me zan kalla a jikin Yohanasu? Yarinyar da a bayana nake goya ta har wanta na goya, a yi haƙuri a sauko yaran fa. Suna ɗakin ƙarshe, sai kuka Maryam take yi min, sai da na aika Zulai ta siyo musu cizi shine ta yi shiru. Mamarki ya kuma ƙamshi sun tafi gidanta. Ledar da na shigo da shi na buɗe, na ware abincin yaran duka da ruwa, na ce gashi to a ba su nasu ci ko. Ya matse fuska ta yi, ba daɗi nake ji ba, ɗan miƙa musu mana. Abban Maryam, su Maryam a ƙoshe suke, sai dai su Anisa da Zulai. Ledar na ɗauka na fice, yaran na gani na suka shiga tsalle. Maryam na ɗauka ta ce, yaya Zulai, ga abincin ku ci maza. Na miƙa mata ledar, na ɗan zauna ina sauraron shirmen yaran. Da bisani na fito, Ahmad da Hajara na samu a zaune a tsakar gida sun shimfiɗa tabarma, sai fifita suke yi saboda akwai zafi sosai. Zafi ne ya fito da ku ko Ahmad? Yanzu na fito daga ɗakin yaran. Akwai zafi gaskiya a Kano. Kaduna ta fi daɗi. Kafin rufe baki sai ga wutan NEPA ta haske tsakar gidan tanwar. Sai dai kash ba mu da fanka. Kai dai bari kawai, amma Lagos ta fi Kano zafi ai, mun yi sabo da zaman tsakar gidan ne dai. Miƙewa yayi dan har an soma kiraye-kirayen sallar isha. Leƙawa ne ɗakin Zubaina, shimfiɗa take a katifa. Za mu je masallaci sai mun dawo ko? To sai kun dawo. Tana faɗar hakan ta ci gaba da aikinta. Zubaina, ina jin fitar su na saɓi hijabi har ƙasa na saka, tik nake daga ciki babu ko kamfai a jikina. Na fito wuf, shigar Hajara ɗaki kenan. Kicin na shiga na ɗauki wuƙa na fice da sauri, sai karo nake ci da maza masu zuwa masallaci. Bayan wannan ɗakin ya nasu na tsaya na shiga waige-waige, ƙafa dai bata ɗauke ba, amma babu mutane ta wajen, kasancewar babu ƙofofin gidaje ta wajen. Ban ga mutum ko ɗaya ya gifta ba. Tuno na soma yi da sauri, gabana na faɗuwa, sai da na gama tuno tsaf na sa hannu na cire hijabi na, ba kunya ba tsoron Allah, sai dai cike zuciyata take da taraddadi. Layar da boka ya bani na tura a ciki, na miƙe tsaye da sauri na mayar da hijabi na, da ƙafa na tsure ƙasar wajen, na sa ƙafa na dandaɓe wajen. Da sauri na zagayo na shiga cikin gida. Hajara na tara a tsakar gida tana sallah, sai da na yi ras dan ban so kowa ya ganni ba. Wuce ta yi na yi na shige ɗaki, na kunna gawayin kanti, na banka hayaƙin magani. Ina jiyo Hajara na tari, na tabbatar Yohanasu ita ma ta shaƙa, dan sai da na saurara na jiyo tarinta. Sai na bi hayaƙin da turaren wuta, na feffesa turare, na saka kwalli, na cusa wanda boka ya bani a gabana, sannan na zuba na abinci. Sai na fito da ƙatuwar dadduma ta tsakar gidan. Yanzu nake shirin leƙawa ɗakin ki, ni na ga hayaƙi sai fitowa yake yi, sai tari muke yi, hayaƙin me? A zuciyata na ce, ka ji min mata da shegen tambayoyin tsiya. A fili kuma na ce mata hayaƙin maganin sauro ne, ɗan kaɗan ne ya saura shine na bunka, kafin mu tashi bacci sun mutu. Shimfiɗa daddumar na yi a gefen ɗakina na zauna. Hajara ta masu ta ce, wai ni Zubaina, wannan amaryar taki ba ta son jama'a ne? Ni na ga ta ƙunshe kanta a ɗaki duk wannan zafin, kamar tana da wuyar sha'ani ko? Baki na taɓe na duba Hajara da take jiran me zan ce. Ƙila Bulama ne ya ɓata mata rai, ai tun da karayar arzikin nan ya same shi take fushi da kowa, yanda kika san dan kuɗin shi aka aura mata shi. Amma da lafiya lau muke zaune. Yanzu zaman da kika ga na yi, kiranta zan yi mu ci abinci ma. Zama Hajara ta kuma gyarawa, gulma na cin takashinta ta ce, ai da yake duk matan gidan nasu masu arziki da rufin asiri suke aure, ƴaƴarta ƙawata ce Fanda, ni fa nuna mun tayi bata ma san da zancen rashin aikin ba, balle wani karayar arziki. Makira sai ni na yi mata bayani, nan ta dinga runtuma kuka. Dariyar mugunta na kwashe da shi har da shewa. Na ce Hajara baki da dama, ke ma kin san yana auren ta, ga ta ƴar uwar shi, sai ta iya riga ni sani ma, kin san dai halin maza. Baki ji ɗazu tana waya da baban Bulaman ba muna mota? Duk abin da ke faruwa a gidan ita ke kai musu gulma. Miƙewa na yi na je ƙofar ɗakin Yohanasu na yi sallama, sai na tana kusur-kusur kamar mara gaskiya. Labulen na bankaɗa, muka da idanu tana tattare wani abu da sauri a baƙar leda. Ƙur na zuba mata idanu, kai da gani ka san bata da gaskiya. Basarwa na yi, na ce ki fito da abincin naki waje ki ci.
Ke ma kya sha iska, ga zafi ma a ɗakin. A duburbuce ta amsa min da to. Na saki labulen na dawo na zauna shiru ina nazarin to me yarinyar nan take yi haka? Da dukkan alamu wani asirin take kunshewa. Dama na san baban za aka aura ma Bulama ba, amma sun makara dan na riga ta tashi a bacci da ita da Bulama duk ƙarƙashin.